Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, da muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan bidiyon, kamar yadda ne muku bidiyo a baya wanda muka koya yadda za ka yi linking wannan platform din tare da Pocket Token, wato yadda za ka yi linking Pocket Token tare da wannan platform din, wanda muka koya muku yadda za ka sayi Tron guda 10, sannan kuma ka sayi USDT, sannan kuma ka sayi USDT guda 10, wanda wa'annan su ne za ka yi linking ɗinsu. Idan ka sanya cikin wannan Pocket Token, sai ka je kai connecting tare da shi wancan ɗayan platform ɗin, wanda idan kai connecting ɗinsu za ka iya ka rinka zuwa kana yin playing task, wato kana samun wannan USDT ɗin naka da ke cikin wannan Token Pocket ɗin. Shi zai rinka kama a ce yana controlling, yana shine mining power ɗinka wanda ke cikin wancan shi kuma platform ɗin. So idan muka lura, za ku ga cewa shi wannan Pocket Token ɗin, za ku ga cewa yayi danganteceniya, ko kuma in ce yayi kamanceceniya da Trust, sorry, da Trust Wallet, ko a ce irin dai duk wata exchanger, su Hotbit, su Trust Wallet, su duk wata exchanger da kuka sani, ko kuma in ce wata wallet wacce zaka iya ka aje coins ɗinka. So shi ma wannan Pocket Token ɗin, shi ma duka kamar haka ne. Zaka iya ka rinka aje coins ɗinka, kuma ka rinka aje duk wasu abubuwan da kake da buƙata wanda zaka aje ciki. Zaka iya aje Tron, USDT, Bitcoin da dai duk wasu dai abun da ka sani. Zaka iya ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma daga cikin ta, kuma sannan kai ma zaka iya receiving daga cikin ta. So gaba ɗaya dai duka dai wannan bidiyon dai ta shafi yaya zaka zo bayan kuma ka sanya wannan 10 USDT da kuma 10 Tron. So ka zo kuma ka tara, alal misali a ce kamar ka tara irin $5 a cikin shi wannan platform din. So yadda za ka yi withdrawal, so wannan bidiyon ita zan nuna muku yadda za ka zo kai placing withdrawal. Daidai a cikin wannan platform din shi za ka ga cewa sai in ka tara USDT wadda ta kai darajar guda biyu. USDT guda biyu ita ce minimum withdrawal ɗinsu. To amma kuma suna ɗaukar 1 USDT charges. To kaga abin da ya kamata ka yi kenan, ya kamata a ce sai kana da kama a ce USDT guda uku sai kai withdrawal. Idan kai withdrawal USDT guda uku, kaga kai biyu za su zo maka, su kuma za su ɗauki guda ɗaya, wato charges ɗinsu. To a shawarce za ka iya ka rinka cire duka guda uku. In ka tara guda uku, ka rinka cirewa. Idan kuma ka dama, za ka iya ka bar irin ka tara guda biyar sai ka cire. In ka cire guda biyar, kaga guda huɗu za su zo maka, su kuma za su ɗauki guda ɗaya, wato charges ɗinsu. Sannan kuma ba wai 10 USDT kaɗai ba ne zaka iya sanyawa. Wannan shi mai minimum deposit wanda zaka iya sanyawa ka ci gaba da yin task tare da wannan platform ɗin. So idan kuma kai kaga cewa kana da hali, zaka iya ƙara, saboda idan kuka lura da abun, zaka ga cewa akwai daga $10 zuwa $200. Wa'annan zaka iya kai recharging, kamar a ce wannan VIP 1 ne. Sai kuma a ce daga 200 and ko $5, shi kuma zaka iya ka shiga VIP 2. So ya kuma 300 to zuwa 400 and something dollars, shi kuma alal misali kamar ka shiga irin VIP 3 ne. So abin haka yake daki daki. The more kai ka sanya, alal misali a ce USDT da yawa, so the more kuma abin da zaka rinka samu kenan. So wannan haka yake. So insha Allah yanzu zan shiga cikin platform din, sannan kuma in gwada muku ya zaka zo kai withdrawal. Sannan kafin mu shiga cikin platform din, saboda abin da yasa idan ka riga ka yi linking ko ka yi connecting wallet ɗinka da Pocket Money, sorry, Pocket Token tare da shi platform din, idan ka yi connecting ɗinsu, to idan ka zo kai withdrawal kawai za ka ga cewa ba sai ka ba a buƙatar ka sanya withdrawal address ɗinka. Wannan wallet address ɗinka da kai connecting na TRX a cikin shi wannan platform ɗin daga Pocket Token, so kawai automatically wannan dala ɗin kawai za ta shigo cikin wannan wallet ɗin na cikin USDT ɗinka da ke akwai nan. So kawai kaga ba wai sai ka ɗauko wallet address ba kuma ka ƙara sanyawa. Abu da dai kawai zaka yi shine in dai ka yi connecting, ka sanya kuma 10 USDT, kuma ka sanya 10 Tron, so insha Allah duka baka da wani damuwa, sai dai ka je ka ci gaba da yin task. Da ka tashi withdrawal, zaka yi setting na withdrawal password ɗinka, wanda da ka yi setting na withdrawal password ɗinka, shikenan. Idan ka tashi zaka yi withdrawal, kawai zaka yi placing withdrawal ne. In kai placing withdrawal, approximately da yana ɗauka awa 24. So abin da za su ce maka kenan, amma kuma bai kai wannan awa 24 ɗin. So amma ana cewa awa 24 ne saboda yanayin blockchain, ko kuma in ce yanayin network na transaction. Duk dai iya daɗewa da zai yi, ba zai ɗaukan maka awa 24 ba. So yanzu zan buɗe application ɗin domin ku ga ya tsarin yake, ta ya za ka yi withdrawal, da kuma nawa ne minimum withdrawal, minimum depositing, da dai sauran komai. Da kamar yadda kuke gani, yanzu muna cikin wato Theater Task application namu, wanda a nan wurin za ku ga cewa gashi nan wurin a account balance ɗina ina da kamar a ce kimanin 4 dollar gashi nan, tunda ya kama 4.91999 ne. So kun ga kenan ya kama kenan ina da 4.9 dollar kenan, wanda in kuka lura cewa za ku gani ma a balance ina nan wurin ina da 10 dollar, wanda in na koma cikin pocket token pocket ina, za ku ga cewa ina da 10 dollar ne can ciki. To wancan 10 dollar din ita ce saboda na yi connecting, so ita ce nan wurin. So yanzu a nan wurin abin da za ku kalla, za ku ga cewa gashi nan wurin, to ni ina da kusan 4 point something nan. Yanzu nan idan ina so in yi withdrawal, kawai zan je in danna wannan wurin inda kuka ga withdrawal. So na danna wannan wurin withdrawal, kai tsaye kawai zai kai ni. Idan a ce kamar shine farkon withdrawal dina, zai ce to in seta transaction password dina. Idan kuma na riga na set transaction password wurin registration, so kawai zan sanya abuna ne sai in yi placing withdrawal. Idan kuma ban seta shi ba, so a nan wurin zai bani damar in je in seta shi da komai da komai. So yanzu alal misali za ka ga cewa gashi a nan wurin ina da shi. So kai tsaye yanzu ina so a ce zan yi withdrawal, kawai sai in zo in taɓa wannan wurin withdrawal kamar haka, sai in taɓa shi kamar haka. Da zarar na taɓa shi withdrawal, za ku gani cewa a nan wurin gashi nan wurin amount to withdraw, za ka iya ka cire hakko da dala 5,000 ce idan kana da ita, shine maximum abin da za ka iya ka cire. Sorry, dala 50,000 ita ce za ka iya ka cire a lokaci ɗaya kuma, wanda kuma ko da ko ita ɗin ka cire, za ka ga cewa za su baka, za su ɗauki only $1 ne charges ɗinsu. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ka ga cewa gashi nan wurin service fee, za ku ga cewa $1 ne, wato shine service fee ɗinsu. So yanzu ina alal misali, tunda yanzu ina da kusan 4 point something dala, idan ina so in yi withdrawal, kawai sai in zo nan wurin sai in rubuta 4. So da na rubuta 4 nan wurin, kun ga cewa yanzu kamar alal misali ina so zan cire $4 ne. So tunda yanzu ina so zan cire $4 ne, kun ga ina da kusan dama 4 point something. Za ku ga cewa a nan wurin in kuka duba, za ku ga gashi nan wurin sun sanya minimum withdrawal, wato shine $2. $2 shine minimum withdrawal, wato ƙarancin abin da zaka iya withdrawal shine dala 2. Idan kamar alal misali a ce kana da dala kamar a ce wacce ta haura ma dala 4, dala 10, dala 15, to su dai kawai ƙarancin abin da zaka cire, in dai dalolinka suna da yawa, so tabbas in ya kai dala 2 zaka iya ka cire. So amma dai abin da nake so ku gane a nan, yanzu idan ka zo ka cire, kana da dala 2, sai ka zo ka cire dala 2, so zai kasance kaga network fee ɗinsu za su ɗauki dala 1, kai kuma za su turo maka dala 1 ne. Kaga ba wata riba ke akwai ba kenan. To amma idan kai haƙuri ka tara kamar dala 5 ko dala 4, kaga zaka cire dala 4, za su ɗauki dala 1, sai su turo maka dala 3 kai kuma cikin wallet ɗinka. To kaga haka shi ya fi da a ce kuma zaka zo saboda ka yi gaggawa, kana da dala 2, ka ce kawai zaka cire ne. So amma kaga idan ka bari ka tara, kana da dala da yawa, kaga sai ka cire, wanda wannan shine ya fi sauƙi, kuma zaka ga shine abun zai rinka baka riba. So a nan wurin bayan a ce yanzu na yi selecting ina so in cire dala 4, kawai sai in zo wannan wurin sai in rubuta withdrawal transaction ɗina. A wannan wurin za ku ga cewa gashi na an ce man ga yana an rubuta withdrawal password. So wurin registration za ka ga cewa abu biyu ne. Na ɗaya, za ka buɗe, za ka yi creating withdrawal password ɗinka. Shine wani lokaci za ka ga sun sanya maka transaction password ko kuma me suke sawa. So zai ya danganta daidai a yanayin platform, kowane da irin abun da suke sawa. So idan a ce ka riga ka yi creating da komai da komai, kai tsaye da ka zo nan wurin, kawai sai ka zo ka tattaba shi, kawai ka rubuta da ka sanya. In dai ka sanya daidai, kawai kai tsaye sai ka taba wannan wurin confirm. Da ka taɓa confirm ɗin nan, kawai za ka ga ya nuna maka cewa withdrawal successful. So kawai za ka bashi lokaci ne, alal misali zai iya ɗaukar 24 hours. So amma dai kawai mu muna gaya mutane ne 24 hours, amma kuma baya kai 24 hours din. So da zaran duka yayi successful, da ka tashi kawai idan suka turo maka, za ka ga cewa za su sanya maka wannan kuɗin ne a cikin wannan wurin, cikin wannan pocket token din, wannan token pocket din a ciki za su turo, saboda a nan wurin dama kai connecting da komai da komai. Shi wannan Tron da kuke gani, shi kawai iyakar shi network fee ne. Shine kamar a ce network fee in ga za ka yi transaction daga cikin wannan wallet din, tunda wallet din ta kumshi kamar a ce ta Tron chain ce. So duk wani motsin da wani coins zai daga cikin ta, to Tron din nan fa shi za a rinka tabawa ana ja domin kuma a je a yi wannan transaction din da shi. So in ka lura a nan wurin, nima gashi nan ina da 10 USDT ta, sannan ita ce ne connecting a cikin wancan platform din da shi nake yin task da komai da komai. So yanzu alal misali, idan alal misali zan koma nan ciki. So yanzu kun ga yadda zaka iya withdrawal. Wannan shine ta yadda zaka yi withdrawal. So insha Allah da zaran kai haka, in dai ka sanya komai da komai, so withdrawal ɗinka zai yi daidai lafiya lau. So yanzu kuma sannan kullum kullum in dai kayi, zaka rinka claiming ɗin nan. Zaka ga in dai kana claiming ɗin nan, zaka ga cewa kafin kai task ɗinka ma ka rinka shiga kai claiming, saboda za ku ga cewa gashi nan ni na yi claiming har kusan na kwana 5. So ban sani ba ko yanzu nawa date ya riga ya canja. So kun ga da yake ma date ya canja, gashi nan wurin har ya riga ya canja, ya kuma na kwana 6 kenan. So wannan haka yake, wanda za ka ga cewa kuma idan kai za ka ga abin ɗinka yana karuwa. Kun ga yanzu saboda wannan claim ɗin da ne, Gashi nan yanzu nawa ya kuma $5.5199 kenan. So kaga ya karu kenan. So yanzu kuma kai tsaye in kana so shi ma sai ka zo kai task ɗinka. Da ka zo kai task ɗinka shi ma, saboda wannan idan kuka lura abin da nake magana a nan, za ku ga cewa a nan gashi nan wurin 10 $10 to $200 su ne za su iya su rinka yin wannan task ɗin. Idan kana yin wannan task ɗin, duk task ɗaya za ka rinka samun commission 4%, wato a ce 4% na wannan abun ɗin da kai. Idan kuma ka zo nan ƙasa, shi ma za ka ga cewa gashi nan wurin idan kana da dala 200 zuwa dala 500, shi kuma za ka rinka samun 4.5% na wani irin abu ne aka yi target aka siya a wurin. So wannan duka haka suke, za ka ga sunan wurin VIP VIP ne, suna da yawa gaskiya. So amma daidai iya wa'anda mutane za su iya shine daga na dala 10 zuwa dala 200, wanda wannan na san cewa za ka iya kasa dala 50 ka yi, kasa dala 20 ka yi, 30, har dai ka kai dala 200, wanda duka ga sunan wurin za ku ga cewa su ma suna showing a wannan wurin, suna nuna duka yanda task din a in kai rana ga abin da zaka samu a rana, ga abin da zaka samu. So duka dai ga sunan wurin kala kala. So kai tsaye da ka tashi kawai in kana so kai zaka taba shi ne kamar haka. Da ka taba shi kamar haka, zaka dan bashi lokaci, zai kawo maka task task kala kala, ko kuma in ce orders kala kala, wanda a cikin waɗannan orders ɗin nan ne zaka yi selecting shin wanne ne zaka taba, wanne ne zaka yi. So duty network, za ku ga cewa gashi ne ta loading. So za mu dan jira shi mu ga in yayi loading din, sai mu ga yaya zai yi. So kamar yadda kuke gani ga nan duka za ka gansu ga nan da yawa VIP1. So kai tsaye kawai abin za ka yi sai ka zo ka taba kawai irin a ce kamar nan, sai ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kawai za ka dan bashi lokaci, da ka bashi lokaci za ka ga ne maka haka. So da ya dan gama nuna haka komai da komai, kawai sai ka taba wurin wannan purchase din. Ga purchase a nan wurin, kawai sai ka taba purchase. So da zaran ka taba purchase, alal misali za ka taba purchase kamar haka. Da ka taɓa purchase za ka ga cewa abin nan ɗinka yana gashi ne successful. So za ka ɗan bashi lokaci ya gama duka da kanshi. So da ka je yanzu za ka ga cewa guda na yi guda ɗaya kawai. So za ka iya kai, za ka ga saboda suna da yawa, akalla zai kai kamar guda 10 ko kuma wuce wannan 10 ma. So kai dai tunda in dai ka fara yi za ka rinka ƙirga haka shin task guda nawa za ka yi. So ko task nawa kai, to a kowace rana idan ka tashi ka zo wannan task ɗin yawancin su haka za ka rinka yin shi. So wannan haka kenan, shine kenan. Bari mu koma domin ku ga, na san cewa yanzu a abun nan ina za ku ga cewa ya karu. So zai ya danganta, idan a ce kai dalar ka tana da yawa sosai, so abin da zaka samu kuma shi ma zai ƙara yawa, zai fi. Saboda yanzu in ka lura za ku ga cewa gashi nan wurin, a nan wurin yanzu ya ƙara ƙaruwa. So wannan haka yake. So insha Allah a cikin wannan bidiyon a nan za mu tsaya. So idan wannan shine farkon zuwa kun tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Eh.